Bismillah.
Allah ya ƙara lafiya, ambassador.
NNPP. NNPP.
Adalci.
Jama'a, a madadin jagoran tafiyar nan, uban tafiya, chairman elders, Alhaji, ko in ce Jadda jikin Rasul, our chairman, vice chairman, da dukkanin sauran mutane wanda suke wannan guri, musamman PRO, CEO Alhaji Bala Bajira. Muna yi wa kowa fatan alkhairi, muna yi wa kowa barka da zuwa wannan wajen. Ina tsaye a wannan gurin ba don na kai ba, ba don na isa ba, sai dai kawai a matsayina na ɗan autan wannan tafiya aka ba ni dama domin na ƙaddamar da mukamai na wannan tafiya tamu mai albarka. Alhamdulillahi, Kwankwasiya Riyadh, jajirtattun matasa waɗanda suka ba da lokaci da kuɗinsu da lokacinsu domin tabbatar da wato buri da nagarta ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasar Najeriya, da dukkanin mutane masu alfarma wanda suka fito takara a jam'iyyar mu ta NNPP, jam'iyya mai kayan marmari. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya sa zukatanmu ya zamo cewar ya karkatar da mu ta hanya mai kyau, ta hanyar da ta dace, domin mu ɗabbaka tafiyar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba wanda bai san waye Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Muna son Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba don ya mana mukami ba, ba don ya ba mu kuɗinsa ba. Muna son sa ne saboda ya kasance yana tare da talakawan Najeriya. Shi ne kaɗai ɗaya tilo wanda kowa ya sani a 'yan siyasar Najeriya, mafiya yawancin su, ko ce 99% na 'yan siyasar Najeriya, ba su da buri da ya wuce 'ya'yansu da kuma cycle ɗinsu. Ba su damu da talakawa ba. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kowa ya san irin abubuwan da ya yi a jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine mutumin da ya ƙirƙiri wani foundation wanda yake kiransa Kwankwasiya Foundation, wanda aka kafa wannan ƙungiya domin ta tattaro wa'ansu ɗalibai yara, wanda yara ne wa'anda wasu kafinta suke, wasu teloli ne, wasu 'yan adaidaita sahu. A haka wa'annan bayan Allah suke karatu ba tare da tallafin iyayensu ba, saboda iyayensu ba su da ƙarfi. Kuma a haka suka gama karatunsu na university, suka fito da first class, first class, wato first grade. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sai sa aka yi musu screening, wanda da kansu ya zauna ya screening. Idan ya ga sunanka ya yi kama ma da ɗan mai hali. Idan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya fuskanci sunanka an ce Nura Khalid, ya ce, "Kai, wannan ɗan mai kuɗi ne. Kai, a ina kake? A wace unguwa kake? Waye babanka? Waye makocinka? Waye mai unguwarka?" Sai an bincika an tabbatar da cewa wannan ya tabbata cewar iyayensa ba su da halin da su taimaka masa. A haka Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauki wa'annan bayan Allah har 313, wanda ba zan manta ba, Kwankwasiya Saudi Arabia a wannan foundation ɗin ta ba da 500,000 domin ba da gudunmawa a wannan foundation na wa'annan ɗalibai da aka tura ƙasashen India, Sudan da sauran ƙasashe domin su ƙaru ilimi. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kowa ya sani, shine ɗaya tilo wanda a yanzu a jihar Kano muna da ɗalibai wanda suke tuƙin jirgi, wanda suka karanci pilot, har mutum 1,200, wanda kafin lokacin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya tura wa'annan ɗalibai, magana da ake a kan arewa babu da mutum biyu wanda suke pilot, wanda suke tuƙin jirgi. Allah ya saka Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da alheri. On behalf of my chairman elders, Alhaji Sharif Abubakar, Chairman Alhaji Ahmad Olu, Vice Chairman Alhaji Badamasi. I would like to announce our leaders here in our organization, Kwankwasiyya Riyadh or Kwankwasiyya Riyadh Kingdom of Saudi Arabia. Our chairman elders, my first name is Sharu Abubakar. Chairman elders ɗinmu na wannan tafiya mai tarin albarka, ma'ana shugaban dattawa, shine Sharu Abubakar.
Allah ya saka da kai.
Sharu Abubakar shine chairman elders na wannan tafiya tamu. Our chairman, ma'ana chairman ɗinmu na wannan tafiya, shine Alhaji Ahmad Olu. Alhaji Ahmad Olu. Our vice chairman, Alhaji Badamasi Magatakarda, shi ne vice chairman na wannan tafiya ta mai albarka. Sai kuma SASEC, permanent secretary, our permanent secretary, Alhaji Awwal Moment, Alhaji Awwal Moment. SASEC. Wannan shi ne sakataren mu ga wannan tafiya mai tarin albarka. Sai wato CEO/PPR/PRO Alhaji Bala Bajira, shine wato PRO na tafiyar Kwankwasiya Saudi Arabia baki ɗaya. Bayan haka muna da Alhaji Bello Akiyaya. Bello Akiyaya shi ne wato PRO na wannan tafiya tamu ta Riyadh, wato gangamin matasan Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wato wanka da kansa kenan. Akiyaya, kowa ya kiyaye shi, wallahi wallahi ku kiyaye shi. Muna da maji daɗi, wato welfare officer, maji daɗin samarin Riyadh, maji daɗin matan Riyadh, ɗan Kwankwasiya, wato Alhaji Adamu Mangal. Alhaji Adamu Mangal, ina Alhaji Adamu Mangal? Ina Alhaji Adamu Mangal?
Hauka tafi.
Adamu Mangal. Alhaji Adamu Mangal ya yi nisan kiwo, amma na san dai kowa ya san waye Alhaji Adamu Mangal, shine maji daɗin wannan tafiya mai albarka. Bayan haka muna da treasurer na wannan tafiya tamu, wato Alhaji Awal Boss. Alhaji Awal Boss, Alhaji Awal Boss yana wannan guri? Muna neman Alhaji Awal Boss. Wace ga wato maji daɗi Alhaji Adamu Magal, Allah ya bayyana mana shi, shi ne maji daɗin wannan tafiya tamu mai albarka. Allah ya ƙara maka lafiya, maji daɗi. Bayan haka muna da Yusuf, wato sarkin yaƙin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Alhaji Yusuf na Malam, wato shi ne sarkin yaƙin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a gaba ɗaya faɗin ƙasar Saudi Arabia.
Mai daraja.
Yusuf na Malam. Bayan haka ɗan hajiya mai naira, yaro mai naira, yaro da kuɗi, abokin tafiyar manya. Munzali ɗan hajiya, Munzali ɗan hajiya, wato shi ne director media na wannan tafiya tamu mai tarin albarka. Ina Alhaji Munzali yake? Munzali ɗan hajiya. Ina Munzali ɗan hajiya? Munzali ɗan hajiya shi ne media director media na wannan tafiya. Yaro da kuɗi, abokin tafiyar manya. Sai woman leader ta wannan tafiya mai tarin albarka, ba ta zo wannan taro ba, ita ce Hajiya Hauwa.